Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam addu'a, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ji kan magabata, ya ƙara malam ilimi mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ga malam ita ce, yankinmu ana zafi sosai, to sai kaga mutane da yawa suna jika jikinsu da ruwa akai-akai. To malam, ina hukuncin wannan azumin? Azumin su ya inganta insha Allah. Idan muka duba cikin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, mujalladi na 4, shafi na 197, yana sharha akan maganar Imam Bukhari rahmatullahi alaihi cewa wa balla Ibn Umar thawban fa alqahu ala ra'sihi. Ibn Umar radiyallahu anhu a Ramadan idan zafi yayi yawa irin na cikin garin Madinan nan, sai ya ɗauki tsumma sai ya jika a cikin ruwan sanyi, sai ya riƙa ɗora a kansa haka. Baya ga wannan ya ka asar na Alhassan da yake cewa la ba'asa bi tabarrud lis-sa'im, babu laifi ga mai azumi ya riƙa cooling wurin da yake ta hanyar kunna fanka ko kunna AC ko jika wani tsumma a saka a jiki. Duk wannan ya tabbata a sunna, idan aka yi insha Allah ta'ala baya taba ingancin azumi. So da haka idan mutane suna a garin ku ya zo me suka yi daidai suka yi insha Allah ta'ala. Ita wahala ai ba mai son ta sai ta zama dole. So akwai hanyar da za a sawwaka ta, ai babu laifi a sawwaka. Mafhum? Tayyib.